To, kamar yadda ka gane shi ya faru ina jin 2015 saboda wata matsala da ta faru a siyasar wannan lokaci. To yanzu sai wasu suka fito da ita suka yaɗa ta. Da ganin haka sai na yi ƙoƙari na yi magana a website na jiya jiya da cewa na farko dai ina faɗa ma mutane irin shekarun da abin ya faru. Na uku kuma muna ba da haƙuri ga waɗanda suka samu ganin wannan abu domin za su ɗauke shi kamar cikin wanga lokaci ne aka yi kuma da manufar siyasar yau. Alhali wata matsala ce da ta faru wadda ta riga ta wuce. Shi yasa ma muka ce ma mutane da Allah a yi haƙuri ga wannan abun da aka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya taɓa magana, ya la'anci wasu mutane kuma ya zagi wasu, har ya faɗa a hadisi cewa duk wanda ya zaga ko ya la'ance shi, Allah ya sa ya zama mai kafara. Shi yasa muka yi amfani da wannan hadisi muka nemi mutane su yi haƙuri.
Yanzu kamar za a iya cewa ka yi da na sanin maganganun da kai kenan?
Ya kamata dole ne a yi, mu mutane ne almajiran sunna waɗanda ba mu dage ma kuskure in ya fito.
Wasu za su ce a matsayinka na malami wanda ya kamata ya riƙa kira a zauna lafiya, baka ganin wannan kuskure ne da tun da farko ma bai kamata a ce kai ba?
Kamar yadda na faɗa maku cewa ya faru ne wasu shekarun baya, kuma raddi ne ga wasu mutane da ya faru wasu kabila da ake ce ma 'yan ne. Don haka wani abu ne wanda bai buƙatar sai an yi dogon sharhi, amma tun da mun fito dai yanzu mun nuna ma duniya kuskure kuma mun nemi afuwa, ina jin ya wadatar, ba sai an tsananta abin ba kuma yanzu.
Yawa Sheikh, 'yan Najeriya da dama na ganin bai kamata ku cusa kanku cikin harkokin siyasa ba yadda za ku ɗauki ɓangare, kasancewa mabiyanku na da aƙidar siyasa daban-daban. Baka ganin ya kamata ku tsaya a matsayinku na masu wa'azi yafi, maimakon ku je ku jefa kanku inda za a raina ku?
To, na yi farin ciki da wannan tambaya da kai mini, kuma da yake kai kana da masaniya da siyasar duniya gaba ɗaya, abin da ke tsakanin matsalan a 'yan sunni da kuma 'yan mazhabin shi'a da ke faruwa a duniya gaba ɗaya. To wannan abin ya so ya shahe mu, wannan na da cikin dalilin, babban dalilin da ya sa muka tsunduma a cikin al'amarin siyasa fiye da kowane lokaci.
Wasu na ganin kuna yin waɗannan abubuwa ne saboda 'yan siyasa na baku kuɗi, kuna sayan abin kaiwa bakin salati. Me za ka ce akan haka?
Mutum baya tsarkake kansa an kai daɗe, amma ka binciki tarihi na a cikin mutanen Najeriya, ba a taɓa samun wata gwamnati wadda aka yi alaƙa da ni da kuɗin hukuma ko kuɗin 'yan siyasa. Buhari ma bai san ni ba, Atiku ma bai san ni ba. Ba ni da alaƙa da su, amma ni rayuwata shine ina auna manufofin kowane ɗan takara da addini na da ƙasata, inda duk ga manufanka ta saba ma ci gaban ƙasata ko ta saba ma ci gaban addini na, to ina iya ba da rayuwata a kanka.